An bayyana cewa ɗan wasan bayan Manchester City, Kyle Walker, na shirin ci gaba da zama a ƙungiyar ta Manchester City da kuma ganin shekarar ƙarshensa ta kwantiraginsa, duk da cewa ƙungiyoyi da dama wanda suka haɗa da Aston Villa, AC Milan suna ci gaba da zawarcin ɗan wasan, kamar yadda Daily Star Sport ta bayyana. A wani labari da ya bayar, ɗan wasan baya Chiellini ya bayyana cewa na kusa komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, saura gaba ɗaya na koma, amma hakan bai yiwu ba. Abin alfahari ne a gare ni Real Madrid ta yi sha'awar ɗauka ta, amma a ƙarshe ina alfahari da abubuwan da na samu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. A nan kuma, a wani sabon tarihi da ya kafa, ɗan wasa mai shekaru 15 da kwanaki 219, Lamine Yamal, ya zama ƙaramin ɗan wasa da ya taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a gasar La Liga. An haifi Yamal a shekarar 2007, bai cika shekaru 16 ba sai a watan Yuli. Xavi Hernandez ya bayyana cewa lokacin da zan sanya Yamal a canji a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta doke Real Betis, na faɗa wa Yamal cewa ka yi ƙoƙari kai kyau sosai. Na ce masa ya yi abubuwa masu kyau, kuma ya yi hakan. Yana da shekaru 15 amma yana da babban tunani, in ji Xavi. Ya ƙara da cewa a wasan ya kusa cin ƙwallo. Ɗan wasa ne na musamman, yana da ƙarfin gwiwa, zai iya zama muhimmin ɗan wasa nan gaba. Muna ganin baiwarsa da yawa a gurin ɗaukar horo. A nan kuma Roberto De Zerbi ya yi magana akan makomar ɗan wasa Kaoru Mitoma, inda ya ce, ina buƙatar ya ci gaba da zama a nan a shekara guda. A gare shi da mu muna son ya ci gaba da zama. Haka zalika Roberto De Zerbi ya ƙara da cewa yana son ɗan wasa Joel Veltman ya ci gaba da zama tare da ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa, saboda ba shi kaɗai bane yake son ɗan wasan ya zauna, har ma da sauran mambobin kulab ɗin na Brighton. A nan kuma ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Ajax, Jurrien Timber, ya tabbatar da shirinsa na barin ƙungiyar a kakar wasa ta bana, sakamakon zawarcin da ƙungiyoyin Manchester United da Liverpool ke yi masa, kamar yadda jaridar Metro ta bayyana. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta nemi yin fafatawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a yunkurin ɗauko ɗan wasa Achraf Hakimi. An bayyana cewa Manchester United ta shirya kasafin kuɗinta na bazara, kuma tana shirye ta biya fam miliyan 50 zuwa fam miliyan 60 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG domin neman siyan Achraf Hakimi a lokacin bazara, kamar yadda Sport BT ta bayyana. A nan kuma an tambayi Jamie Carragher shin yana ganin gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai zai iya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City? Carragher ya ce, komai ya dogara da wasan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ina tunanin ƙungiyoyin Inter Milan ko AC Milan ba matsala bane ga Manchester City, saboda bana ganin suna da damar kawar da Manchester City a wasan ƙarshe. A wasan kusa da na ƙarshe da Manchester City za ta fafata da Real Madrid, wasan shine zai tabbatar da makomarsu. Manchester City ta fi Real Madrid ƙarfi a wasan kusa da na ƙarshen, amma Real Madrid tana da wani yanayi na musamman a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, kuma suna iya canza komai, in ji Carragher. A nan ma dai, a wani bayani da ya yi, Gary Neville ya yi magana a kan Mauricio Pochettino, wanda zai zama sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea a kakar wasa mai zuwa. Gary Neville ya ce, hakika Pochettino shi koci ne mai hazaƙa. Ina ganin Chelsea a shekara mai zuwa za ta iya ba mu mamaki matuƙa. Zai yi aiki mai kyau sosai saboda na san ƙwarewarsa. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City Pep Guardiola ya bayyana cewa Ilkay Gundogan ɗan wasa ne mai matuƙar muhimmanci a Manchester City. Yana jagorantar ƙungiyar cikin nutsuwa, kuma idan yana magana da kowa, kowa yakan nutsuwa ya saurare shi. Yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta kowace fuska. Ina son shi, ina son shi, ina son shi, in ji Pep Guardiola. Wani labari ya bayyana cewa kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona Sergio Busquets ana sa ran zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona na tsawon kakar wasa guda. Yana jin jiran a kammala yarjejeniyarsa wadda za a fara tattaunawa nan gaba kaɗan. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona Xavi Hernandez ya taɓa bayyana cewa Sergio Busquets a gare ni yana da muhimmanci. Ɗan wasa ne mai matuƙar muhimmanci ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Shi cikakken ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne mai dabara, kuma ina fatan ya zauna a Barcelona, amma komai kan makomarsa ya dogara da abin da ya buƙata. A nan kuma an shawarci ɗan wasa Kylian Mbappe, kamar yadda Emmanuel Petit ya bayyana cewa Idan Kylian Mbappe yana son lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, kuma ya zama gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa a duniya, kuma ya lashe kyautar Ballon d'Or, to yana ganin Kylian Mbappe dole ne ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Petit ya ƙara da cewa Mbappe yana da kyau a matsayin ɗan wasan ƙwallon ƙafa, amma har kawo yanzu ina ganin ƙofa a buɗe take domin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Amma idan ya yi jinkiri, ina ganin ƙofar za ta rufe nan da shekaru 2 masu zuwa, wanda hakan ba zai ba shi damar komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Lallai fa ko da ka wanke ta da sheƙinta za ka sake ganin ta. Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas idan ka sayi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula, haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu Lago lace, lace da scarf, Switzerland tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayanmu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin taɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a kantin Mai Buta Investment. Adireshin mu yana kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'Yan Tebura Mall, saman bene lamba 43, ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda, to me ya rage? Kar ku manta, da zarar kun sayi kayanmu, ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata. Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment, a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049, ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.